Assalamu alaikum, sunana Muhammad Falalu Adam, wanda aka fi sani da Falash. Ina masu cire kuɗi a account, wanda za su cire katin waya, wurin cire katin waya kuma su je su cire kuɗi masu yawa. Wani ƙila zai cire ₦100 ko 200, zai je cire 5,000 ko 10,000. Ta yau ga wata dama ta samu ta yanda za ka yi idan ka cire wannan kuɗin a account ɗinka, to ga dama yanda za ka yi ka mai da wannan kuɗin zuwa account ɗinka ba tare da ka yi asaran ko sisi ba. Da Allah ina roƙonku, idan yau ne zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka, ina roƙonka ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun daman sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu za mu fara. Wani application ne za mu yi amfani da shi mai suna Tingtel. Tingtel. Zan rubuta, zan ije muku link ɗin shi akan description. Bayan ka je Play Store ka yi downloading, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ya buɗe, sai ka skipping, ka yi scrolling, ka yi scrolling, ka yi scrolling gefe da gefe, zai nuno maka "Get started". Sai ka shiga nan ka yi allow domin ka ba shi dama ya yi amfani a cikin wayarka. Bayan ka yi, sai ka je continue. In ka je continue nan, za ka zaɓi sunan da kake so abun ya bayyana a wurin. To ni bari ku ga sunan da zan saka. Zan yi amfani da sunana, sunan channel ɗita ce insha Allah. Da Allah ina roƙon ku kar ku manta ku dinga danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To gashi nan ina kan cike muku wannan form ɗin. Kana yin registration, insha Allah zan nuna muku kuma yanda za ka yi domin ka cire wannan kuɗin a layinka ya koma asusunka na banki. Da Allah kar ku manta ku dinga bibiyan mu a Nasirim Hausa Tech, kuna danna alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yanzu muna kan yin creating na account ɗin ne. Yawwa, nan wurin optional ne, za ka iya barin shi kuma za ka iya cikewa. Sai abin da ka ga dama za ka saka a wurin. Bayan ka sa surname ɗinka, ka sa last name, sai ka zo ka sa username and then ka sa password. Kar ku manta da abin da za ka rubuta a wannan wurin. Ka tabbata ka haddace abin da za ka sa. Wannan PIN ne za ka zaɓa da za ka dinga amfani da shi wurin transaction ɗinka. Yawwa, to gashi nan kun ga ya buɗe, sun ce ka zaɓi network. Wane layi ne kake amfani da shi a wayanka? In Zain ne ko MTN, zai nuno ma shi. Yanzu kun ga direct ya nuno MTN ɗina ne, gashi nan number wayan ya nuna. To ya danganta da yanayin layin da kuɗin ke ciki ko kuma da yanayin wane layi kake so ka yi registration ɗin da shi. In MTN ne, za ka saka wannan MTN ɗin, in kuma Zain ne, sai ka zaɓa Airtel SIM 2 kenan. To ni zan yi amfani da SIM 2 ne, da yake shi wannan number ba zai iya yi min registration ba, sakamakon number ne ba na wannan ƙasan ba. Yawwa, yanzu zan saka layina na Airtel domin ku tabbatar da yanayin abun yanda yake. Ni da yake gwadawa ne, zan gwada muku ne, shi yasa zan saka Airtel ɗina. Amma duk wannan process ɗin da na bi, in ma MTN ne, in ma Glo ne layinka, to haka dai za ka bi shi. Ni ina nuna muku yadda za ku yi. Yawwa, gashi nan na zaɓa, to ya bani dama in je next. Kun ga ya nuno network ɗina, gashi nan ya nuno min Airtel. Zan sake saka number waya ɗin kenan. To wani plus ne ya fito da one, bari in goge shi sai in ƙarasa number waya ɗin. Bayan ka cike shi kamar haka, sai ka danna next. Shi nan yana booting, to gashi nan ya buɗe. Bayan ya nuno ma nan kamar haka, sai ka zaɓi PIN da za ka dinga abun nan. Gashi nan sun turo ma OTP a kan layinka. To da yake layin yana ciki ne, ba sai na je na yi wani copying OTP ba. Sai ka sa wannan PIN ɗin da ka sa. Gashi nan kun gani, zan saita thumbprint ɗina na hannuna, wanda in na sa thumbprint kawai zai buɗe.
To, gashi nan, sai ka sa pin ɗinka ko ka sa thumbprint ɗinka, fingerprint, zai buɗe maka shi kan shi application ɗin. To, ga application ɗin ya buɗe kamar haka. Abubuwa ne da yawa ake amfani da su a wannan application ɗin. Kowanne za mu ɗan yi muku bayaninsa insha Allah. Amma mu dai muhimmin abin da ya kawo mu shine za mu nuna muku yadda za ka maida kati idan ka cire na account ɗinka. Ka zo ka cire a layinka, ka samu mistake, to za mu nuna ma yadda za ka maida shi wannan kati ɗin insha Allah zuwa account ɗinka. Kar ku manta ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko Nasrin Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ina ƙara tallata muku wata sabuwar channel ɗinmu mai suna Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Wannan channel ɗin mun buɗe ta ne domin mu karantar da mutane yadda za su yi su iya gina magana cikin harshen Turanci da iya yin da yadda za su koyi yadda za su yi magana da Turanci insha Allah. Sannan muna koyar da yadda za su koyi karatun Alƙur'ani mai girma. Kar ku manta ku ziyarce mu a wancan tasha ɗin domin ku danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shirye da zarar mun ɗora. To, kun gani, gashi nan sun ce "Enter transfer pin". Akwai pin ɗin da na gaya muku dai, wannan pin ɗin da zaka saka, shi zaka sa, shi zaka yi dinga transfer ɗin da shi. Sakamakon layi na ba ko sisi ne, shi yasa kun ga sun samu insufficient balance, shi ne kawai dalili. To, kun gani, layin ba kuɗi, balle su cire kuɗin su tura mun kuɗi na zuwa account. Wannan wata hanya ce da za ka yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Wannan application ɗin yana yin abubuwa da yawa, da yawa, da yawa insha Allah. In dai za ku dinga bibiyar mu a kowane lokaci, insha Allah za mu dinga san bincike, muna kawo muku sababbin abubuwa.